Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau ma in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa Tecno Pop 4 Air security ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ka biya kuɗi don a cire maka ba. Za ka iya cire kowanne irin security da kanka ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. Wannan kuma cire security ɗin za mu yi shi ne ta hanyar yi mata hard reset, ma'ana bypass. Don haka sai ku biyo mu cikin bidiyon don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To ba tare da ɓata lokaci ba, duk wata waya da kake so ka cire mata security ta hanyar yi mata hard reset bypass, to da farko za ka fara kashe wayar tukuna. Yadda za ka gane wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. To bayan wayar ta mutu, za ka danne power ɗinta, ma'ana makunninta na kunna, da kuma volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar yadda kake gani haka. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka yi amfani da volume ɗinta na ƙaro ƙara ka janyo ta zuwa kan recovery mode ɗin nan, sai ka taɓa kuma volume ɗinta na rage ƙara domin ka shiga. To gashi nan tana. To da zarar ta kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka yi amfani da power ɗinta, ma'ana makunninta na kunna, da volume ɗinta na ƙaro ƙara, kana taɓawa a lokaci guda a tare kamar haka. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka yi amfani da volume na rage ƙara ka jawo ta zuwa kan wipe data factory reset. To yayin da ta zo nan, sai ka taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta na kunnawa, don ka shiga. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka yi amfani da volume ɗinta ka jawo ta kan zuwa kan factory data reset ɗin nan, sannan sai ka sake taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta na kunnawa. Gashi nan tana wiping data formatting data, sai ka jira ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. To tana dawo da kai zuwa wannan fuskar, gashi nan tana kan reboot system now. To sai ka taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta na kunna, domin ka shiga kamar haka. To kana yin haka yanzu sai ka jira ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. A nan za ta kashe kanta, za kuma ta kunna kanta, za ta yi searching na ɗan wani lokaci. Wata takan yi minti 3, wata ma takan yi minti 5, kai wata ma har fiye da minti 5 takan yi kafin ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. Don haka kar ka zaci ko ta lalace ne ko ta samu wata matsala daban. Gashi nan yanzu ta kashe kanta, ta kunna kanta da kanta. To za ta yi wannan searching ɗin na ɗan wani lokaci, walau minti 3 ko minti 5, ya danganta. Sai mu jira ta har ta kawo, ya ka jira har ta kawo ka zuwa fuskarta ta gaba. To tana kawo ka zuwa fuska, zuwa wannan fuskar, to ka riga ka gama yi mata hard reset kenan.
Yanzu za mu yi mata yadda ake cire mata security ɗin. To da farko idan ta kawo ka zuwa wannan fuskar, abin da za ka yi na gaba shine za ka fara taɓa start ɗin nan. Sai ka taɓa start ɗin nan kamar haka. To gashi nan ta ce "Select your country", sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. To bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, gashi nan ta nuna ma good, sai ka taɓa next ɗin nan. Sannan sai ka sake taɓa skip ɗin nan. To inda a ce tana da Google account, yayin da ta kawo mu zuwa wannan fuskar, to ba za ta wuce ba, kuma ba za ka ga wannan skip ɗin ya nuna blue kamar haka ba, za ka ga dai ta nuna shara-shara yadda ko ka taɓa ba za ta wuce da kai ba. Amma yanzu yadda ta nuna blue ɗin nan, da ka taɓa yanzu za ta wuce da kai nan take ba tare da wata matsala ba, tunda ba ta da Google account, security ne. Sai ka taɓa ta kamar haka. To sannan sai ka ta sanya wannan good ɗin, sai ka taɓa next. To tana kawo ka zuwa ne ka taɓa more, ka sake taɓa more, sannan sai ka taɓa accept ɗin nan, sai ka taɓa. To a nan idan kana so ka sa lock screen, sai ka sa ko fingerprint ko face unlock. Idan kuma ba ka so, to gashi nan ta nuna mana skip anyway, sai ka taɓa wannan skip anyway ɗin. To sai ka taɓa OK ɗin nan, sannan sai ka taɓa start. To alhamdulillahi, gashi yanzu wayar mu ta fita daga security ɗin da ke kanta, ma'ana mun cire security ɗin da ke kanta ta hanyar yi mata hard reset ba tare da kwamfuta ba. To kamar haka ya ɗan uwa mai albarka, kowace irin Tecno ce irin na ƙasa-ƙasa ɗin nan, insha Allahumma rabbi, da ma kowace irin Tecno ce akan iya cire mata security ko Google account ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. Don haka idan kana so ka ga yadda ake cire mata Google account, sai ka bibiyo, ka je ka bincika, ka shiga ka bincika cikin YouTube channel ɗinmu, za ka ga yadda ake cire mata Google account. Kuma yanzu gashi kuma mun yi mata yadda ake cire mata security ba tare da ka je, ba tare da kwamfuta ba, ta hanyar yi mata hard reset. Don haka ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta sanarwa. Sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ga ta nan dai wayar shine gashi nan na buɗe model ɗinta don ku gani. Ga ta nan Tecno ce Pop 4 Air. Yadda ake cire mata security kenan ba tare da kwamfuta ba ta hanyar yi mata hard reset cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. To sai ku bi, ga ta nan Tecno Pop 4 Air kamar yadda kuke gani. To wannan shine yadda ake cire mata security ba tare da kwamfuta ba cikin sauƙi. Sai ku bibiye mu a cikin, ku kasance da mu a cikin wannan YouTube tamu mai albarka don samun bidiyoyi makamantan irin wannan da ma shauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a bidiyo na gaba.